Fafatawar neman tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a 2027 na ƙara ɗaukar zafi, bayan da wasu shugabannin jam'iyyar a kudancin Najeriya suka bayyana goyon bayansu ga tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi. Matakin da ka iya zama babban ƙalubale ga Peter Obi a cikin jam'iyyar. Rahotanni sun ce tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa John Odigie Oyegun ne ya bayyana hakan a wani taron shugabannin ADC na kudu da aka gudanar a birnin Benin. A cewarsa, Amaechi ya sanar da shugabannin yankin aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa tare da neman goyon bayan su. Odigie Oyegun ya ce shugabannin yankin sun nuna girmamawa ga matakin Amaechi na fara tuntuɓar mutanensa kafin ƙaddamar da takararsa, inda ya ce da dama sun amince da bashi cikakken goyon baya domin cimma burinsa. Tun a watan Yulin 2025 ne dai Amaechi ya bayyana cewa idan ya samu tikitin ADC kuma ya lashe zaɓen 2027, zai yi wa'adi ne guda kawai. Ya kuma jaddada cewa ya dace jam'iyyar ta tsayar da ɗan takara daga kudu, yana mai cewa a bar yankin ya kammala wa'adinsa na shekara 8 kafin a mayar da mulkin arewa. Rahotanni na nuni da cewa yiwuwar fifita Amaechi kan Peter Obi na iya haddasa saɓani ko sauyin sheƙa a cikin ADC kafin zaɓen fidda gwani, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A halin yanzu hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta umarci jam'iyyu su gudanar da zaɓen fidda gwani tsakanin 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga Mayun 2026. Sai dai ADC ta nuna damuwa cewa jadawalin na iya zama ƙalubale ga jam'iyyun adawa, tana zargin cewa an tsara shi ne ta yadda zai amfanar da jam'iyyar APC mai mulki. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.